Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu yau Alhamis, rana ta ƙarshe a mako da muke karanta wannan littafi mai suna a ƙa'idu sufiya fi dau'il kitabi wa sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a ma'aunin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sunnan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 17 daidai ga watan Muharram na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1443, wanda ta yi daidai da 26 ga watan 8 na shekarar miladiya 2021. A jiya mun yi bayanin matsayin a Shehi Albadawi da kuma muhimmancin ziyartar kabarinsa wajen sufaye, da kuma matsayin mataimakinsa, khalifansa bayan mutuwan shi wancan mai suna Abdulali Al-Ansari, duk da cewa shi ɗin ma ya mutu, shi ne na biyu next to him. Yau za mu karanta Izzur Rijal. Izzu ar-Rijal, shi ba Izzu Dini ba ne, a'a, Izzur Rijali ne, wato manyan mutane wanda yake da izza da ɗaukaka sama da dukkan mutane ko kuma cikin mutane, Allahu alam dai. Waɗannan waliyai wanda sufaye suka naɗa su, a muna bayanin su ne saboda idan mutum zai tawassuli ga babban shehi na ƙarshe, to sai ya yi tawassuli da almajiransa da suke ƙasa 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 har aje wajen shi shehin. Kamar mutum ne da zai hau gidan sama, to sai ya bi ya fara taka matakala na ɗaya, sai na biyu, sai na uku, sai na huɗu, na ƙarshen ne zai miƙa shi cikin ɗaki, cikin ɗaki ya hau gidan sama. To su ma haka ne, mataki mataki ne. Na uku shine Izzur Rijal. Wannan shehin ɗariƙan mashhurun anhu, abinda ya fi shahara a gare shi da yasa ake ziyartar kabarinsa ake tawassuli da shi, shine shifa'u amradil atfal. Shi duk wani ciwo inda na yara ne, duk cututtukan da suka shafi yara, to shi kuma walittakansa da karamarsa da baiwansa shine warkar da cututtukan yara. So da yara sun yi rashin lafiya wanda ba a gane shi ba, sai maza maza a ɗunguma a kai yaran kabarinsa, a nemi alfarmansa da albarkansa, a yi tawassuli da shi ya warkar da su. Shi ƙwararre ne wajen cututtukan yara. Walidhalika ta'ati ilaihin nisa'u, kun gani ko? Shi yasa za ku ga mata suna yawan ziyartan kabarinsa min kulli hadabin wa saubin, daga dukkan wani saƙo da lungu da kwana na duniyan nan, a can a Misiran dai. Hamilati atfalihinna atfalahunna, suna riƙe da ‘ya'yansu. Za a ga mata kawai, mata kawai, kai ka ce wani biki aka je ko kuma haji, za ka ga kowace mace tana ɗauke da yaranta, wannan a goye, wannan ana riƙe da shi, wannan ana jan shi. Kawai za a je wajen shehi ya warkar da yara, ya duba matsalolinsu. Bughyata shifa, za su je ne domin neman menene? Warkaswa. Wa huwa ma'arufun anhu shifa'ul atfali min al ruhi, wato an san shi ƙwarai da gaske wajen warkar da yara daga shafan aljanu wanda suke taɓa ruhin yaro, shafan aljanu kawai da rauhanai, shafan aljanu da rauhanai. Misali, idan kun san ana haifan waɗansu yara, ka ga yaro ya yi wata a shekara 3 yana ko zama baya yi, sai a je wajen shi kawai. Wa ghairihi min al-amrad al-asabiyya, da makamantansu na cututtuka da suka shafi misali a al'asabiyya, a ciwo na jijiyoyi da jikin yara. Wa huwa maghrabiyun, shi mutumin Morocco ne al'asli, asalinsa. Shehin mutumin Morocco ne, Maghrib. Wa yuqamu lahu maulid, Shi ma ana yin maulidinsa yanda ake maulidin shehi wane a nan, shehi wane, shehi wane. To shi ma a can Morocco ko kuma a can Misira ɗin, shi ma akwai lokacin maulidinsa da duk in shekara ta zagayo akan je a masa maulidi. Wa yuzaru, kuma ana ziyartansa, ana ziyartan kabarinsa. Yuzaru, ana ziyartansa da kabarinsa. Ko kun ga ai kamar maulidi a nan yanzu kuma ai ba na annabi kawai ake yi ba ai. Da na annabi ne kawai maulidi in ya zo, kuma ranan da aka yi ranan kawai an gama. An gama. Kowane yaro ya dawo da 'yan agaji da kowane su dawo da tutan su gida, an gama. To yanzu akan shafe wata ana maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana fita sai kuma a shiga maulidin wani shehi a Kano, maulidin wani shehi a nan, maulidin wani, kowa yana gayyatan maulidin shehinsa. Ina fata an gane ko? Da ni shehi ne misali, to nan ne za su riƙa maulidina, nan ne duk lokacin da nan ya zagayo sai a yi maulidi. To za ka ga su ma kowa ya ɗan bushi iska kawai ya ce kai zai wa maulidin, zai wa shehinsa maulidi. Shi yasa abun ya zamanto yana da yawa. Ko kuma shehin ya kwaɗaitar da muridansa su riƙa masa maulidi. Daga nan ya ɗan fara, ya ɗan fara, ya ɗan fara. To maulidin nan ana ajiye abubuwa da yawa, ana samu a yi yanke-yanken raguna, kaga duk za su je deep freezer na shehi. Za a riƙa kawo abun kasafi, za a riƙa kawo na miya, za a riƙa ajiye abubuwa da yawa. Kowa zai riƙa ajiye idan ya zo saboda neman tabarruki da albarka ta don duniya da ta gobe kiyama, kamar yadda suke faɗa, kamar yadda suke laƙana wa muridansu. Wannan shine. Wa tazdadu shuhratahu sanatan ba'da ukhra. Wannan shay a lokacinsa shahararsa tana ƙaruwa shekara bayan shekara, shekara bayan shekara. Idan aka masa maulidi, farkon shekaran da aka masa maulidi, to sai ka ga shekara mai zuwa masu halartar maulidin sun fi na bara yawa. Hakanan na baɗi sai su fi na bana. Demo haka duk bayan shekara za ka ga shahararsa sana ƙaruwa. Da 'yan maulidi sai sun koma su ce, kai, ai mun ziyarci wani shehi kaza kaza, ni ai turan da na je maulidinsa, na je ziyartar kabarinsa ɗin nan, gaskiya al'amura na sun canja. Sai kaga ya inviting wasu, ya kwaɗaitar da su cewa a zo ga wajen biyan buƙata. To inda ake shaharan kenan. Wannan kudu hakaza yubashiru Dr. Shargawi bistiharil maulidi fi sanawatil muqbila. Haka Dr. Asharkawi ɗin na ya faɗa a wancan littafin da ya wallafa na PhD ɗin shi, wanda shi Mahmud Almarakibi ɗin yake bayanin abin da littafin PhD ɗin shi ke kunshe da shi, kamar yadda muka yi jiya. Sai shehi na huɗu, Marzuk. Ga wani shehi mai sunan shi Marzuk, wanda aka azurta ko Almarzuk, min ahalin Najda. Wannan yana daga cikin mutanen da ake neman taimako da guduma sosai daga gare su. Wa min karamatihi, yana daga cikin karamominsa, ina fata an gane ko, annahu la yaksuduhu mazlumun illa wa yansuruhu. Babu wanda za a zalunta, aka zalunta, da zai je wajen kabarinsa face sai ya ƙwace masa menene? Eh? Haƙƙinsa, exactly. Duk wanda aka zalunta inda ya je wajen shi kawai sai haƙƙinsa ya fito. Shi kuma haka yake. Wa kathirun minan nisa'i yadhhabna ba'da salatil jumu'ati ila maqamihi. Yace yawanci so da yawa mata zaka ga suna tuttuɗowa suna zuwa kabarinsa ba'da salatil jumu'ati, da an sauko juma'a to zaka ga mata sun yi ɗamaran su kuma wata juma'an tasu. Ina fata an su lokacin ake tuttuɗowa ake tafiya ziyartansa. Ku duba wai makamihi, wai yana da makam, kama a ce makami wato makwancinsa kenan, inda yake dindindin kabarinsa kenan. Wa yaqumna bi kanasi dharih ala zalim. Sannan su aikin matan zaka ga in sun je su yi ta sharan kabarin, suna ta goge-goge, suna kakkaɓe ƙura, suna share shi, suna tsabtace shi. Wa yaqumna bi kanasi ad-darih ala zalim, wa hadha ya'ni kanasuhu min ad-dunya.
Wato yadda suke sharan kabarin da suke goge shi, wato kaman haka su aƙidan suke share duk wani azzalimi. Eh, an yi wata jam'iyya mai tsintsiya ko? Na'am? Yawa, da ai yana fito in an je kamfe a ɗauki tsintsiya ana sharan me ake a wajen? A ina, ba datti ba ne. Ba datti ba ne. Ana share zalunci, ana share dattin wata jam'iyya, menene haka dai ake abu na kaga kawai da an je da waɗannan 'yan fatin sun kawo ziyara garin, ran da waɗannan suka zo a ɗau tsintsiya ana wai ana share abun nan. To su ma waɗannan akan je ziyartar, mata sukan tuttuɗo su yi cincirindo su je sharan wannan kabarin shehin suna goge shi. Sharan ana yin ta da niyan share azzalimi, ana share azzalimi ne da zaluncinsa. Ina fata an gane ko? Ana share shi daga duniya. To yawan share shi ne haka ga wai azzalimai suna raguwa, saboda ana yawan zuwa a share kabarin shehi mai taimakawa azzalimai wajen kwato haƙƙinsu. To sharan da yake ana yin ta da niyan sharan azzalimai ne, to za ka ga wai ana kakkaɓe su daga duniya kawai. Sharan nan da ake, duk wani abun da aka share aka fita da shi wajen, to kamar an share azzalimi ne aka fita da shi daga ina? Daga duniya. To sai shehi na biyar, Muhammadul Bahi. Muhammadul Albahi kana arifan bi ilmin huruf. Waɗannan yana wannan shi shehin an san shi shahararre ne wajen ilimin sanin harufa. Harufa ɗin nan da ake khatimi da su, kaga an yi jimun a nan, an yi ba'un a can, an yi alifun a nan, an yi wani abun nan. To shi shahararre ne wajen sanin wannan. Na'am, wa da'awatuhu mustajaba kawai. Eh, shi addu'an shi karɓaɗɗe ne kawai kai tsaye. Yi kuma wai an san shi da wannan. Addu'an shi karɓaɓɓe ne, mustajabu du'a. Eh, da'awatu mustajaba. Yuqalu, ana cewa, in ji Mahmud al-Marakibi, anna masjidahu hali, masallacinsu a yanzu haka, ma zala yusalli fihi al-badawi hatta al'an. Eh, wanda suke sallah a masallacin wannan shehi din, Bahi ɗin, sun ce har yanzu Badawi, babban shehinsu, yawa yana zuwa, suna ganin shi yana sallah a wannan masallacin. Shi fa ya daɗe da riga su mutuwa, shine na can ma, wannan ne na biyar fa cikin mabiyansa ɗin, na ibansa na biyar. Amma wai yanzu haka a masallacinsa shi wannan ɗin Muhammadul Bahi ɗin, muridai da mabiya da masu sallah a wajen suna ganin Albadawi ɗin can, babban shehinsu da ya daɗe da mutuwa, suna ganin shi yana zuwa yana jagorantar su sallah, yana jagorantar su sallah hatta al'ana, har yanzu, har yanzu. Na'am, ina ai da ya zo zai ja da ba liman ɗin ma yana ganin shi. Ai liman irin na waɗannan masallatai suna ganin Badawi ɗin. Eh, suna ganin su ai. Kai ne dai da Allah ya yi ka ahlu sunna baka ganin su, amma su ɗin da suke kan wannan aƙida da orientation da irin wannan tunanin suna ganin shehunan, suna ganin su. Domin shaidan mana iya rikidewa ya zo kawai ya zo a suransu domin ya ƙara tabbatar da su akan ɓatan, ya ƙara dawwamar da su wajen ziyartar kaburburansu. Haka Allah ya ce, wa man ya'ashu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya juya ma ambaton Allah, addinin Allah baya, nuqayyid lahu shaytanan, Allah ya ce sai mu hore masa wani shaidani, mu haɗa shi da wani shaidani, fa huwa lahu qarin. Shaidanin nan shine komai nasa. Haka zaka gani. Shaidani yana iya rikida a fuskan shehi ya tashi sama, a ce ga shehi ya tashi sama. Saboda tsantsan shaidan dama yana da menene? Yana da buri, domin ya rantse sai ya ɓadda su. To saboda ya ƙara natsar da su akan bauta wa shehunan da shirka da kiransu da wajen barin Allah da koma musu, to shaidan ba abin da Ba zai bana na ya riƙa rikidewa a suran shehin yana abubuwa a suran shi don su ƙara imani. Subhanallah. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Yanzu na ga wani coci kwanaki, cocin shi paston, ina ji waɗansu sun taya ni gani. Shi paston yana cewa mabiyansa a coci, saboda shi prophet ne, kuma ya roƙi Allah kowa ya duba wayan shi yau zai ga alert, ya duba account ɗin shi a waya zai ga alert ya shi kuɗi sun shigo masa. Akwai wanda ya gani? Eh? To don girma Allah ku shiga Facebook. Don ni na gani yana cewa a coci yana ce Jesus, Jesus, yanda suke abubuwan nasu na miracle ɗin nan. Sai ya ce kowa ya duba abin nan wayan shi zai ga alert na kuɗi sun shigo masa duka. To ka san waɗansu za a shirya da su kawai ai. Sai wata ta fito, eh, Yesu, Jesus. Ta garzayo daga cikin jama'a ta kama ta ce ta ga alert. Ta ga alert. Wani ma ya fito ya garzayo, wani ma ya fito, kowa yana ta duba waya, yana ta duba zai ga alert. Mutum biyu dai aka tambaya, ɗaya ta ya ga 1,500, ɗaya 1,200. Ina bin wannan abun nan. Yawanci mutum yakan duba su dai ya riƙa faɗakar yanda Allah ya kira mutanen nan addaluna, ɓatattu, to lalle za ka samu yanda Allah ya sifanta mutum a haka za ka same shi. Ba Yahude ka zo coci irin waɗannan ka ce ma Yahuda kai ne liman, ko ya duba zai ga alade ya yadda maka ba Yahude? Ina, ina. To domin su Allah yana fushi da su, suna da ilimi da sani amma ba sa bi ne kawai. Ba Yahude zai zo coci ka bashi Dettol ya sha wai wai miracle. Eh? To shi yasa Allah ya kira Kiristoci addaluna, batattu kawai. Batattu, tantagaryan batattu. Haka Allah ya kira su. Yahuda kuma ya kira su almaghdubu alaihim, wanda Allah ya fushi a gare su, domin suna da ilimin suka take sani. Waɗannan ko ba karatun, a jahilci ake tafiya, sai ta inda aka ja akalansu. To shine malamai suke cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ta ya ce to musulmin da yake zama a musulunci baya karatu, a jahili ke komai da kayi ke yi, to ya ɗauki sifan Kiristoci a ta nan ɓangaren. Wanda kuma ya nemi ilimin, ya san ilimin addini, shi kuma yana take shi, ya ɗauki sifan Yahudawa ta nan ɓangaren. Wane ne baya cikin magdubi alaihim da wala dalina ɗin, wanda yake ihdina sirat al-mustaqim? Shine wanda ya nemi sanin, kaga ya kore rashin sani, jahilci kenan na ɓangaren Kiristoci. Sannan kuma yana amfani da ilimin, kaga ya fita daga Yahuda, domin su sun sani ne sun take shi, kuma ya sani ya yi aiki da shi. To wannan shine ala siratin mustaqim, ala siratin mustaqim. Allah ya sanya mu a ciki. To ga wani kuma wali na bakwai, na shida kai, akwai Aliyul Hamuli, shehi babba wali Aliyul Hamuli sunan shi. Me ya shahara daga wannan waliyin? Mashhurun anhu zawajul anis. Abin da ya shahara a gare shi, aurar da zaurawa ko kuma aurar da waɗanda ba su da mazaji. Al'anisa, matan da ko mazansu suka mutu ko abin da aka sake su ba su samu mazaje ba, to shi da an je wajen shi kawai mace ta samu, kawai ta samu miji. Ba kwa gani waɗannan abu ana yawan yin su a coci? Yawanci marasa aure su zo, marasa business su zo, marasa kaza su zo. Eh? Kullum akwai topic. Walidhalika yuraddidu zuwar minan nisa'i taba'an. Za ka ga kullum mata suna halartar wannan wajen, suna zuwa wannan wajen taba'an. A ƙauluhum, za ka ji kullum suna ce sayyidi ya hamuli, sidi hamuli, ya hamuli, sayyidi ya hamuli, su suke kira ɗin. E dama in za su roƙi shehi ai sunan shi ake kira ana nanata. Yanzu shi'a in za su yi wani abu, ya Hussein, ya Hussein, Ya Hussein, haka za ka ji. Ina fata an gane ko? To su ma idan suka ji, za ka ji suna ce sayyidi ya hamuli, jawizni, jawizni, ka aurar da ni, ka aurar da ni, jawizni, wa ana ujibu laka sham'atan tuli. Wa ana ujibu laka sham'atan tuli. Wato wannan irin maganar su na Misirawa, yar darijiya da suke amfani da ita. Darijiya ita ce kaman pidgin a Arabic haka wanda suke amfani da shi. Wa ana ujib laka sham'ata tuli, ya ce zan kawo maka abin, yana cewa zai kawo musu wanda ya dace da su. Wannan shine. Sai shehi na bakwai, Ahmadul Babili. Akwai Ahmadu al-Babili alladhi kana muqri'an fi hadratil Badawi. Da a majalisin Badawi, shehin su babbaɗin Badawi. To wannan muqri'an, wannan mai karantar da mutane ne. Yashtahiru anhu nasratul mazlum. Shi ma abin da ya shahara a gare shi shine taimakon wanda aka zalunta, taimakon wanda aka zalunta. Wa yuraddidu zuwar, zaka ji masu ziyartan kabarinsa suna maimaita wannan kalman: ya babili kun baballi, ya babili kun baballi, ai baban lahu ila maqamil Badawi. Wato ya zamanto musu ƙofa da za ta sadar da su zuwa ga Badawi, babban shehi na saman. To wannan babili ɗin, babuli, kaga babun daga sunan shi a cikin babun ai, kuma babun li, to kulli babali, ka zamanto mun ƙofa ta musamman da in na shiga ta cikinta zan je in samu biyan buƙata wajen Badawi, wajen Badawi. Sai na takwas ko? Takwas, Yunus. Akwai shehi Yunus, yashtahiru anhu madiha. Madiha, wato ya shahara daga gare shi, ana kiran shi madiha, yanka ɗaya, sunan shi kenan. Ma'adin fiya hukmuka ko? Allah mai zartar da hukuncin shi akan bawansa ne. To madiha, wato mai yanka ɗaya wajen biyan buƙata. Yanka ɗaya wajen biyan buƙata. Shine ya shahara, idan aka je ana ce madiha, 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 ana kiran shi da wannan lakabin. Kama akwai mai sai da motoci da na gani a Kano ko? Kalam Wahid. Kalam Wahid, daidai secretariat na Tarauni ɗin nan. Idan ka shiga Kano, to za ka ga yanzu kawai da an je kawai an ce Kalam Wahid, Kalam Wahid, kalam an ko zai wuce ne. To shi ma wannan ya shahara kawai, madiha, madiha, yanka ɗaya, yanka ɗaya, yanka ɗaya, yanka ɗaya, kai ya shahara da wannan. To, wato shi bi qada'il hawa'ij, wajen biyan bukatun mutane, da ka roƙa kawai yanka ɗaya ne kawai, ƙauli ɗaya an biya maka. Wa yazharu dhalika fi at-ta'bir ash-sha'i'i bainan nas. Zaka ga irin wannan maganan ta shahara a tsakanin mutane, suna ce ya madiha iqdiha, ya madiha iqdiha, ya mai zartarwa ka zartar da ita, ka zartar kawai, idan suka je roƙon shi. Kaman ka ce ya gaffaru igifirli, ya gaffaru igifirli ko ya rahimu irhamni, ya rahimu irhamni, in za ka roƙi Allah. To shi kuma ya madiha iqdiha, ya mai yanka ɗaya ka zartar da ita, bi mana ka amsa mun kawai, nan da nan za ka ga sakamako. Akwai Muhammad Ramadan, akwai Muhammad Ramadan, shi kuma wani waliyi ne. Shi ne fa muke ce Muhammadu Labaran. Labaran ɗin asalin Muhammad Ramadan ne. Mu da yake dadun ɗin babu ita, a ce Ramalan, Muhammad Ramalan ko Labaran. In ka je kai ya sunanka? Ramalan. Kai kuma fa Labaran. Inda za ka ruta Ramadan ɗin, ya ce a'a, ni gaskiya tsakanin da Allah Labaran fa sunana, Labaran.
Ra'un ɗin ne a can, nan kuma Ramadan. Wajen ja ɗin shine za a da shi. Labaran, lamaran, labaran. Haka za ka samu. To wannan ga wani shehi Muhammad Ramadan, shine na nawa muka ce? Na tara. Kana minal abdali, wannan yana daga cikin badalai ma, badalai masu riƙon duniyan nan, masu tasarrufi da tafiyar da harkokin duniyan nan. Shi kuma ya yake? Fa yazharu fi akthara min makanin fi waqtin wahidin. Shi kuma yana bayyana a wurare da yawa kuma a lokaci ɗaya. Shi kuma irin walattaka da karaman da Allah ya bashi kenan. Sai ka gan shi a wurare da yawa kuma a lokaci ɗaya, lokacin da yake nan haka lokacin yake can, a wannan lokacin kuma yake can, kuma a wannan lokacin yake Kano. Duk inda ka buga, gashi gashi nan yana zaune. Yadda dai za a ɗauki kyamara a haska ka a riƙa kallon ka a screen ko wurare daban-daban daban-daban ga kanan. To shi wannan shehin Muhammadu Labaran, to shi da aka gan shi yakan bayyana a wurare da yawa kuma a lokaci ɗaya. Wa kana yushfil amrada, shi ma daga cikin karamominsa yana warkar da cututtuka, yana warkar da cututtuka. Wa yuhdiru al-fakihata fi ghairi awaniha, kuma zaka ga yana ka 'ya'yan itace a lokacin da ba a samun su. Sai kaga kawai ga mangoro a gaban shi, ga inabi, ga abun nan, ga gwaiba, ga abubuwa, 'ya'yan itace fruit a lokacin da babu su, shi zaka ga su a gaban shi kawai, shi ga su a gaban shi kawai. Sai ka yi mamaki ya aka yi ba mangoro, shi ga mangoro tili a gaban shi. To shi kuma karama ce. Ai ko Maryam ma mahaifiyar Annabi Isa ko alaiha salam, Zakariya da ya shiga wajenta ya ce, ya Maryamu anna laki haza? Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqan. Qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ni kan wai waɗannan 'ya'yan itacen ina kike samo su ne? Ta ce daga Allah ne. Da ya je ya zo zai duba ta a masallaci mihrab inda take, domin shine mai kula da ita, aka bashi amanan kulawa da ita ɗin. Ita Maryam tun tana ƙarama kenan kafin ta girma, tunda matan Ali Imran ne ta haife ta. Sai ya ganta da 'ya'yan itace kuma duk gari babu su. Bishiyoyi ma suna hure a lokacin, suna hure. To ina ita ya samu ta? Ita ce min indillah. To shi ma wannan shehin cikin karamominsa ba 'ya'yan itacen da za ka samu, ba za ka samu a gaban shi ko babu su a lokacin, babu su. Waɗansu ma ba a ƙasan suke yi ba, ba sa yi ma a ƙasan, ba sa matsira a ƙasan. Ina fata an gane ko? Wa yakshiful hijab, kuma shi ana buɗe masa hijabin Allah, shamakin da yake tsakanin shi da Allah da inda baya ganin Allah, ko shamakin da yake hana shi ganin gaibi, to shi ana kwaye masa ya ga ilimin gaibi. Wa yufarrijul kurabi anil makrubin, kuma yana yaye duk wani baƙin ciki daga masu fama da shi. Ba kwa ji alkunutu muna ce wa naffithil karɓa anil makrubin, ya Allah ka yaye baƙin ciki da damuwa daga masu fama da shi. To shi wannan yana yaye damuwa da baƙin ciki, duk yana yaye maka su. Ka gan ka garau garau za ka ji ka kamar wanda ya sha tramol. Ina ji an ce ba sa tunanin suna da wani problem, shi yasa suke sha. Allahu alam. Akwai Muhammad Abu Shusha. Muhammad Abu Shusha, wannan shi wannan makshufun anhul hijab kawai, hijabin sanin gaibi da ganin lauhil mahfuz da ganin komai na Allah, shi kan kai tsaye kawai shi a kwaye yake a gare shi kawai. Komai na Allah, duk wani abin da yake gaibi ne, irin su lauhil mahfuz, su menene, me zai faru gobe, me zai faru jibi, me zai faru shekara mai zuwa, me zai faru da kai nan gaba, na jibi da gata, menene, komai shi fa ba abin da ke ɓoyan masa, abin da ke ɓoyan masa.
Wa indahu alqudratu kuma ala shifa'il marda, hakanan yana da iko da kudura wajen warkar da marasa lafiya. Wa idkhalur rida, kuma yana da wani abu kuma yakan shigar wa mutum yarda a zuciyarsa, a zuciyarsa. Kamar abin da ka tsana ba ka son shi, to shi yana shigar maka da yadda da abun, he ka ji kawai ka koma kawai kana yadda da abun. Abun da ka tsana ba ka so ka gan shi, ka yadda kawai. Ina fata an gane haka. Mutum ne ya zo ya ce, wani kawo miliyan 10, in Allah ya yadda cikin sati ɗaya za ka samu ninkin. Ya ce, kai da Allah tafi can, wayo za ka mun. To shi in an je wajen wannan zai sa ma gamsuwa da wannan, kaga kawai ka cire ka bayar. Kawai ka yarda kawai. Shigar maka da shi yake kawai. Ina fata an gane ko? Da an ce ka aure wannan, ba wanda na tsana irin wannan, ni ba na santa, ba na santa. A hab da ka je kawai sai ya cusa maka yardanta a cikin zuciyanka. Ya kaga ba abu wanda kake so a duniya ka yarda da shi irin abin nan. Shi yana da wannan, yana da wannan. Warrahatun nafsiyati fi qulubil muttasilina bihi, kuma yakan sanya wato hutu, wato rest of mind ake cewa, rahan nafsiya ga dukkan wanda suke zuwa wajen shi, suke zuwa kabarin shi, suke yawan saduwa da kabarin shi, suke zuwa wajen shi da ziyartar shi, wato sukan samu natsuwa da kwanciya a zuciyarsu, kwanciyar hankali a zuciyarsu. Ba ka taɓa samun su da wata damuwa ko wani baƙin ciki. Suna samun hutun zuciya, natsuwa ta zuciya, kwanciyar hankali. Amma ga suwa? Masu zuwa wajen. Yawa, masu zuwa wajen, banda kai da ni, banda kai da ni, mu wajen Allah muke nema. To ka gani? Duba, don girman zatin Allah me yake sa natsuwa a zuciya? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Mumunai na ƙwarai na Allah na gaske, wato sukan samu natsuwa da Alkur'ani ne, da ambaton Allah. Ashe ba da ambaton Allah ba ne zukata ke natsuwa? Aljawabu bala, bala, haka ne ya Allah. Manzo Allah da hankalin shi ya tashi, da wani abu ya dami manzo Allah, ya firgitar da shi, ya tayar mai da hankali, sai kaga yayi alwala. Maza ya ɗau abuta yayi alwala ya fara sallah, ya fara sallah, sai kaga ya samu natsuwa. Ranka daɗe, sahabin nan da ka riƙe mana sunan shi, wanda aka harbe shi da kibiya a yaƙi, Urwatu bin Zubair, wani jarumin sahabai ne, jarumi mayaƙi. Aka je wani yaƙi aka harbe shi da kibiya a ƙafan shi sai da ya fita ta ƙwabri. To kun san wannan ƙarfen idan kibiya ta huda abu, zaro ta fa kuma bala'i ne, saboda akwai waɗansu ‘yan kunnuwa, kunnuwa, kunnuwa. Shigan bala'i, fitan bala'i. Gara a yanka ta ƙyauren, a zare kan kibiyan ta nan sai a jawo ta ta can. Amma idan aka ce za a jawo ta sai kunnuwan nan sun fita. Sosai kuwa, shigan ya fi abin nan. Kai, ɗan adam akwai tanadin kayan mugunta. Wallahi, wallahi. Wannan sahabin da kibiyan ta shiga aka yi, aka yi, kun san kuma kibiya na yaƙi guba ne da shi, guba ne da shi. Jini yana zuba, gashi komanda jarumi ne, aka yi, aka yi yanda za a cire kibiyan nan aka kasa. Sai sahabai suka ce, ku bari sai ya tada sallah, ku bari sai ya tada sallah. Domin idan ya tada sallah hankalin shi da komai ɗin shi baya duniya, lahira yake. Yana kabbarta ya fara sallah, aka zo aka ja ta ɗin aka zare ta, ta kunnuwan suka ta haka ta inda ya fi wahala aka zare, amma bai ma ji ba, saboda ya yi concentrating kawai akan sallah, lahiran shi kawai. Ka Allah samu riƙa irin wannan sallah. Wallahi ni da na kabbara sai in riƙa ba a ka ga tunani ya zo maka, to bayan nan fa ina da lectures, zan shirya lesson plan, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, a'a yau fa ina da ma lecture kaza, yau ina da program gidan rediyo. To haka ji duk wani mai harkoki da ya kabbara sai shaidan Allah sai shaiɗan ya kawo maka wuraren harkokinka, wuraren harkokinka. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ina fata an gane. Ka tuna fa, jibi ne alƙawarinku na Abuja fa, wai he ka da kabbara. Shaiɗan zai gaya maka haka. Wallahi za ka ɗauka, za ka ɗauka, za ku ɗauka, za ku yi kaza fa da makamantansu. Ku tuna fa akwai kaza, akwai kaza. Ba zai taɓa tuna maka ba shaiɗan, sai ya ga ka tsaya gaban Allah. Shi fa a wajen shi ɗan sekon 3 da za ka yi ɗin nan, ka yi diverting hankalinka ka kula shi, shi fa yana gani ya yaga. Eh, kar ka ɗauka wai sai ƙabli da ba'adi shi ya kama ka shine yake gani ya ci nasara. A'a, ya ɗan fisge ka haka ka saurare shi, to shi yana gani ya ci nasara. Eh, za a ce minus 10, shi kenan ya tafi a sallan. Za a ce minus 10 ko minus 2. Ka san ko ɗan point ai ba a so a cire a exam. To shi zai wannan ya samu a wajen shi. Sannan kuma fa wa zalika inda majalasatihi, idan mutane suna zama da shi, kullum suna zama da shi lokacin da yake raye ko lokacin da ya mutu ana zuwa a zauna a kabarin shi, au mulazamatuhu, ko kuma ga waɗanda suke lizimtansa sosai, to suna samun natsuwa ta zuciya. Wa yashtahiru anhu atfuhu, kuma ya shahara wajen tausayi, mutum ne mai tausayin gaske. Wa birruhu alal fuqara, mutum ne mai kyautatawa fakirai, kyautatawa fakirai. Duk ran da ka zo ya ka samu sadakan kosai a wajen, ko masa ko wani abu, yawanci shine ai ba za a baka mai nauyi ba na makalla. A ina sadakan kosai waina dai za ka samu, amma a ce abinci da kaji, ina. Na fata an gane. Na nawa yanzu na ƙarshe? Na 11 akwai ashaikhu Sabah. Ashaikha mace ce wannan, can akwai ta'un shaikha, ashaikha, shehiya, shehiya sunanta Sabah. Sabah min karamatiha, daga karamomin wannan shehiya ɗin, sayyada kenan, alkathira masu yawa, cikin karamominta masu yawa da aka sani akwai shifa'ul marda, akwai warkar da marasa lafiya, khasatan annisa, musamman ma mata masu fama da me? Al'uqum, rashin haihuwa. Mata masu fama da rashin menene? Haihuwa. To ita yanka ɗaya ne kawai. Ina fata an gani. Ku riƙa lura da karamomi, yawanci ana haɗawa da me? Warkar da, domin mara lafiya in ba imanin shi mai ƙarfi ba ne, ko ina zai miƙa kansa, ko ina zai miƙa kansa. In Allah ya jarrabe shi da wata damuwa, wallahi in ba mai ƙarfin imani ne, za ka ce a zo ga wani can zai warkar da, ya je ya ga kwamutsai zai ce a'a, a'udhu billahi, ban gamsu da nan ba, da un yi wannan Allah Ubangiji ya tsare mun imani na, gara un zauna a haka. To amma za ka ga sun fi karkata da concentration akan menene? Marasa lafiya, domin ba wuya su an same su. Mutanenmu fa akwai in sun shiga matsala ko damuwa, wallahi akwai wanda suke sulalewa su je coci, akwai wanda suke sulale su je gun fastocin nan masu miracle, wai sun warkar da wani. Wallahi akwai masu sulalewa su je saboda tsaban jarabtuwa kawai, ba za a dogara ga Allah ba. Akwai masu sulalewa. Ina fata an gane ko? Wallahi akwai da dama suna bugawa, malam, a gaskiya ƙawata kowa ne kowa ne ya ce idan muka je wai wai mu je, tun da na je asibiti, na je kaza kaza, in mun je gun wannan wai yana warkarwa. Sai ya kira irin waɗannan fastocin da suka shahara a TV ko kuma a abun nan, abun mamaki haka za ka tara. Ita ma ta shahara da me? Wa ihdarul fakihati fi gairi awaniha. Ita ma tana kawo 'ya'yan itace, fruit, wanda ba a lokacinsu ba, ba a season ɗinsu ba. Sai ka ganta da 'ya'yan itace kala-kala, kuma ba lokacin yin su ba ne, ba lokacin nunan su ba ne. Wa talqinil muridi tariqan at-tariqa ila Allah, kuma ta shahara da laƙanawa muridai ɗariƙanci, ɗariƙanci.
Kasa in za ka shiga ɗariƙa fa, yanda mai musulunta zai zo ka ce ashadu, ya ce ashadu Allah ilaha Allah ilaha illallahu illallahu wa ashadu wa ashadu, yanda ake laƙadawa wanda ba musulmi ba kalman shahada in zai shigo musulunci, to haka su ma suke laƙana ɗariƙa. Yan shi'a ma za su laƙana maka su ce wa anna aliyan waliyallahi cikin laƙana maka ɗin. Bayan ka ce ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan anna waliyan Rasulallah, sannan kuma su zo ku su ce wa anna Ababakar wa Umar wa Usmana kaza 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 kaza. Duk sai ka faɗi wannan, ka la'ance su, ka la'anci na Aisha, ka la'anci Hafsa. To shine cikamakin kalman karɓan shi'a ko shiga shi'a kenan. Ina fata an gane ku. To su ma ita wannan ta shahara wajen laƙadawa mutane masu shiga ɗariƙan badawiyya, ɗariƙatul badawiyya. Wa izharu khawariqil ada, kuma tana yin abubuwan da a al'adance ɗan adam baya iya yin su. Shine khawariqul ada. Shi waliyai ne suke yi, annabawa nasu mu'ujiza. Abinda na annaba suke yi nasu ana kiran shi mu'ujiza. Amma irin waɗannan abubuwan waliyai ne suke yin shi, irin khawariqul ada, abubuwan da mutum a al'adance ɗan adam baya yin su, ba na ɗan adam. Yanzu kamar Sayyidina Umar, akwai ran da ana yaƙi, yaƙin daga Madina zuwa Ƙadisiyya, yaƙin Ƙadisiyya ina jin a ƙasar Rome ne. Sayyidina Umar daga nan Allah ya nuna musu yadda ake abun nan, an sa musulmai an musu zobe ma malam ba mafita. Sayyidina Umar daga Madina ya dakawa kwamandan tsawa, ya ce kayi kaza kayi kaza, muryan Sayyidina Umar ta riske shi. Kuma yayi hakan yayi hakan aka ci nasara. Daka masa tsawa. To haka zaka ga irin waɗannan abubuwa duka zaka samu menene ana kiran shi al'amrul khariqu lil ada, abunda ya saba wa al'ada. Akan je sahabai yawanci su je yaƙi, kafirai kaga sun shiga cikin tsibiri na teku can island, su suna da jira kwale-kwale da suke haura su yi abun nan. Akwai ran da sahabai suka je, kai ku ce hasbunallahu wa ni'mal, komanda ya ce hasbunallahu wa sai kawai sai suka ga kawai suna taka kan ruwa. To wannan ana kiran shi al-khariqu lil ada, abin da a al'ada baiwa. To shi al-khawariqu lil ada ga waliyai suke faruwa bayan Allah. Kuma wata rana kaga kai abun ya faru da kai kana mamaki, kana mamaki, a ritsa ku a yi menene za a sai ka ganka can gefe ka rasa ya aka yi ka fita, ka rasa. To yakan faru. To amma ita wannan wai tana yin su da yawa. Wa annaha kanat tura fil hajji fi Makka wal Madina. Sannan kuma duk alhazan da suka je haji da Madina suna ganinta kuma a wajen. In ka je Makka za ka ganta, in ka je Madina za ka ganta, kuma ga inda take a Misira. Wahiya min Tanta, ka duba tana Tanta, wani gari ne a Misira inda Tantawi ya fito, a Sheikh Tantawi. To nan take fa, amma duk wanda ya je haji kuma har ya ganta gata a Madina. A'a, in ya je Makka ya ganta kuma gata a Makka jikin Ka'aba. A'a, in ya buga ina wance, mutanen Tanta su ce gata muna tare, to ma muna tare da ita a nan. A'a, yan Madina su ce mu ma muna tare da ita a nan. Lam tubariha, bi ma'ana bata bar Tantan ba fa a lokacin da ake ganinta. Kamar ka ce lan abraha al-arda, lan abraha, ba zan bar wajen ba, wato bata bar Tanta ba amma ana ganinta a Makka da Madina. Ina fata an gane ko? To wannan shine abun da a'a yawa yawa za mu tashi a wannan. Kama yaskuru mu'alliful hukumatul batiniya. Wannan wani paragraph ne sabo da za a shiga da izinin Allah. Za mu dakata a nan. Abinda muka karanta Allah Ubangiji ya masa albarka. Allah ya zaman mu a masallacin nan da muka yi albarka. Allah Ubangiji ya tsare mana imaninmu, ya kare mana al'ummanmu, ya kare mana ‘ya'yanmu da jikoki bayanmu. Allah Ubangiji ya ɗaukaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sama da dukkan bidi'a, ya ɗaukaka tauhidi sama da dukkan shirka, ya ɗaukaka musulunci sama da kafurci. Na'am. A'a, bai halatta. Wai ya halatta mutum ya biya kuɗin mota ya yi tafiya ta musamman don ya ziyarci kabarin wani ɗan uwan shi ko na mahaifin shi? Misali, mahaifin shi yana Kano, kawai tafiyan purposely ya yi ta ne don ya ziyarci kabarinsa, baya halatta. Ko nan Zaria ne, baya halatta. Amma misali, na je kasuwan Kurmi sayan kaya, abin da ya kai ni kenan. Ina kasuwan Kurmin sai tunani ya zo mai, ah, to in ziyarci mana baba kowa ne. To nan kana iya, domin inda kake a lokacin da ka initiating ɗin niyan da inda kabarin yake kuna gari ɗaya. Daga nan kana iya takawa ka je Rigasa, ka je Tudun Wada Ɓacama, ka je Anguwan Sarki, ka je kabarin Hayin Banki, kabarrukan nan, ko Mando, don ka ziyarci kabarin yan uwanka. Domin me? Inda kake da inda kabarin yake duka garinku ɗaya ne, ba a rabe ba ne wanda sai ka yi tafiya. Shi yasa mutumin da zai je Makka ya yi haji, ya ce zai tafi Madina purposely don ziyartar kabarin manzon Allah, Annabi ya hana. Kana zuwa ne don ka ziyarci mai masallacin manzon Allah da in kai jam'i a ciki kana da lada 1000. Kana zuwa don wannan manufan ne, amma ba don ka ziyarci kabarin manzon Allah ba ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in dai zaka ni zaka ziyarta har kai wannan tafiyan, wa sallu alayya aina ma kuntum fa inna salatakum tablughuni. Duk inda kuke a duniya, in kika mun salati, salatin ku yana riskata. Kaga Annabi ya hutace ka, ya hutace ka. To irin wannan shine in ana jin shi a ce kaji makiya Annabi. Na je wata rana a bani bairo aro, ina wa'azi ma alhazai a airport. Lokacin sun bar camp, yanzu suna airport za su shiga jirgi. Ina wannan wa'azin ce ziyartar Madina ba a zuwa zon kabar. Ga wani rintimemen ɗan ɗariƙa, wani garke, ina mai wa'azin nan yana ta ture mutane kawai, ina yake maƙin Annabi, a baka annabcin mana. Ya zo gaban, a baka annabcin mana. Ya zo zai abu nan, zai naushe ne aka na sunkuya yadda ki bango, aka kama shi aka riƙe passport. A baka annabcin mana, ɗan baƙin ciki, kaza kaza, kai menene menene, sai an ziyarta, wallahi wallahi sai an ziyarta. A fata an gane, na fata haka ta kaya. Ya sa muke shiga cikin 'yan window ɗin nan. Akwai ɗan window yadda ake in ka zo neman canji ko wani abu a miƙa ma ta glass, wani ɗan ƙofa irin cashiers ɗin nan, ta nan muke shiga. To shi wannan ya bugo ƙofan ne, ina yake, ina maƙiyin Annabi? A haka za ka tara. Eh, to Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ga wata 'yar tambaya, mutum fa zai iya tafiya an idar da ko da yake za a yi addu'a. Assalamu alaikum rahmatullahi, Allah ya ƙara malam lafiya, Allahumma amin, da nisan kwana mai albarka, Allahumma amin, da dukkan yan uwa musulmi. Malam, ya kamata mutum ya kamata mutum ya yi idan mahaifiyarsa ta kira shi a waya yana masallaci ana karatu? Sai ya fita. Eh, wannan shine shi wayan yawan fita frequently shine, amma akwai lalura. Mai yawan fita ai muna marking ɗin shi ai dama muna gane shi. Ina fata an gane, muna gane shi ai. Amma akwai laluran da take sawa mutum a kira shi. Amma right from the beginning, ka'idan shiga masallaci, ka kashe wayanka ma ka ajiye ta a mota, ka kulle ta. Wannan shine ka'idan shiga masallaci. Dama ka rabu da wayan gaba ɗayanta, kana cikin masallaci ne. Ina fata an gane. A riƙa wannan. In ka kunna ka ga miss call, ina kake tun ɗazu ina kira? Mama, ina masallaci, amma ina masallaci. Sai ta ce zan ma baki. Na'am. To wannan shine yawa. Wannan ɗin ba zai zama hujja ba. Dama abin da ake nema kafin ka shiga ka kashe.
Dama shine wani ma bai kira kama ba, kiran kama bai ma taso ba. Wannan shine. To idan ta kira ka ɗin bai mista ka bar waya, in ka amsa to shikenan, gobe ka riƙa kashe waya. E, ka'idan nan dai sai an bi ta da izinin Allah da muka sa. Mutum ba zai zo daga nan ya tsallaka mutane ya fita ya je ya tsallako su ya dawo, ya tsallako su ya fita, ya tsallako su ya dawo. Alal aƙalla abin da ake karanta a nan magana ce ta manzon Allah ko kuma wata aya ta Allah ake karantawa. Ba za ka yi distracting ɗin mutane ba. Allah Ubangiji ya sa mu riƙa yi wa iyayenmu biyayya. Allah Ubangiji ya sa mu gama da su lafiya a duniya da gobe kiyama. Allahumma amin. Na? Waɗannan? Ta sun daɗe ta, ko da yake waɗansunsu suna nan, amma shi Mahmud Marakibi kaga shi da ya rubuta littafin yana nan a raye. To kaga suna nan waɗansu, waɗansu ko ba su, sai dai baya bayyana mana, amma kamar yakan kawo date ɗin waɗansu kuma ya ce ana ziyartar kabarinsa, kaga bi ma'ana ya mutu kenan. Ha?
Masu yanka ɗaya da masu yanka biyu da masu ziyartar su ɗin nan, su ya category nasu yake a wajen Allah?
Eh. Eh.
Su sun kafirta ko kuwa suke da su da mutanen wanda ake ziyartar su, wanda ake neman gafara
Waɗanne? Sun yadda fa su tun a raye cewa su suna azirta, suna rayawa, suna yaye baƙin ciki. Baka bi kaga tulin nan duka mun karanta.
Su da mabiyansu fa, ya suke a wajen Allah?
Duka shirka ne. Baƙaƙen mushrikai ne masu haɗa Allah da wani. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين ارحم الراحمين. اللهم اعط نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم وسلم وبارك وانعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى اله وصحبه. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.